Manyan Mata. Fim ɗin Manyan Mata shine a mataki na uku a cikin jerin fina-finai masu dogon zango wanda suka yi fice a shekara ta 2023. Sadiq M. Mafiya shine ba da umarnin fim ɗin, sai Abdul Ahmad ya shirya shirin, wato producer. Manyan Mata wasan kwaikwayo ne da ya shafi al'umma kai tsaye, musamman ma akan 'yancin ɗan adam, ƙarfafa gwiwar yara da mata. Kuma ya fito ne da matsalolin da talauci ke jawowa a cikin rayuwar yau da kullum, da ma halin ni'yasu da wasu mata 'yan gudun hijira ke tsintar kansu a ciki. An fara gudanar da fim ɗin Manyan Mata ne a ranar 4 ga watan Fabrairun shekara ta 2023. Kuma tun daga lokacin ne ya samu karɓuwa sosai a tsakanin makallata fina-finan Hausa. Shirin ya yi amfani da tsayayyen tsari wajen nuna barazanar almajiranci, halin ko in kula daga iyaye, da kuma cin zarafin ƙananan yara da mata. Ta hanyar matsayin da Hadiza Gabon ta fito, shirin ya jaddada mahimmancin ilimin 'ya'ya mata da kuma cibiyoyi irin su Manyan Mata Foundation wajen tallafawa al'umma game da al'amuran zamantakewa. Shirin ya ƙunshi dukkanin jaruman Kannywood kamar su Ali Nuhu, Rabi'ar Kadawa, Adam A. Zango, Sadiq Sani Sadiq, Jamila Nagudu, Hadiza Gabon, Momee Gombe, Aisha Humaira da dai shauransu. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu ta Altarif TV domin kawo muku ci gaba da sababbin rahotanni da suka shafi masana'antar fina-finai ta Kannywood. Kada ku manta, ku danna subscribe, like, kana ku yi sharing bidiyon mu da muka dora.